Jama'a, barka da wannan lokaci. Ga labarun namu na tsakiyar mako wanda ni Awal Ahmad Shago zan karanto. Gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ya miƙa makullan mota ƙirar Toyota da cakin kuɗi na naira miliyan 2 ga matashin da ya zamo zakara a gasar baje kolin fasaha ta shekara ta 2021. Matashin Abdulhakim Bishir ya karɓi kyautar a ɗakin taro na sakatariyar jihar Katsina. Wakilinmu Saifullahi Nuhu na ɗauke da cikakken rahoton.
Gasar baje kolin fasahar da ta gudana a tsakanin matasa da ta ƙunshi ɓangarori guda huɗu: ɓangaren zane, ƙere-ƙere da fasaha a kan na'ura mai ƙwaƙwalwa, da kuma ɓangaren waƙe-waƙe da nishaɗantarwa. A dukkanin waɗanda suka samu nasara zuwa na ɗaya a ɓangarorin guda huɗu, an ba su kyautar caki na kuɗi naira miliyan 5, wanda suka samu nasarar zuwa na biyu su ma an ba su caki na kuɗi naira miliyan 3, sai wanda suka zo na uku an ba su cakin kuɗi na naira miliyan 1.500, tare da mutane 100 da suka halarci gasar za a ba su 100,000 kowannensu. Da yake magana a lokacin taron, Gwamna Aminu Bello Masari ya taya matasan murna akan damar da suka samu na shiga gasar tare da samun nasara. Alhaji Aminu Bello Masari ya ƙara da cewa shirin na gasar baje kolin fasaha gwamnatin jihar Katsina ta ɓullo da shi ne a wani ɓangare na ƙoƙarinta na bunƙasa ƙwazon matasa masu fasaha da baiwa ta ƙere-ƙere. Gwamnan ya kuma jaddada himmatuwar gwamnatinsa ta ci gaba da bunƙasa rayuwar matasa domin zamowa masu amfani a cikin al'umma da kuma ci gaban muradunsu. A nashi jawabin, ministan sadarwa da tattalin arziki na zamani, Dr. Isa Ali Pantami, ya yaba ma gwamnatin jihar Katsina a kan gasar wanda za ta taimaka matuƙa gaya wajen zaƙulo matasa masu fasaha domin ci gaban ƙasar nan. Shi ma a nashi jawabin, babban daraktan ƙere-ƙere da ci gabansu na ƙasa, Mrs. Jelani Aliyu, ya bayyana wannan gasa a matsayin abin da zai taimaka matuƙa wajen zaƙulo matasa masu fasaha a jihar nan, tare da kira ga sauran gwamnatoci da su yi koyi da haka. Sauran waɗanda suka maganta a lokacin taron sun haɗa da jami'in shirin na zaƙulo matasa masu fasaha na jihar nan, Faisal Jafar Rafin Daɗi, da wakilan gwamnonin Arewa da shugabannin kwamitin alƙalancin gasar. Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.
Al'ummar shiyar Daura sun sha alwashin ba da dukkanin goyon baya ga ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a zaɓen shekara ta 2023, Dr. Dikko Umar Radda. Al'ummar sun bayyana haka a lokacin da suka kawo ziyarar nuna goyon baya ga Dr. Dikko Umar Radda a gidansa da ke garin Radda a ƙaramar hukumar Charanchi. Wakilinmu Ibrahim Nasir Faskari na ɗauke da ci gaban rahoton.
Da yake jawabinsa a madadin al'ummar ta shiyyar Daura, Honorable Hassan Kawarki ya gode wa al'ummar tasu na shiyyar Daura da suka amsa kira domin ganin Dr. Dikko Umar Radda ya amsa kiran da suke yi masa na zama khalifan Gwamna Masari a shekara ta 2023. Da yake jawabin maraba, tsohon kantoman riƙo na ƙaramar hukumar Kurfi, Honorable Jabiru Salisu Abdullahi, ya ƙara nuna godiyarsu ga Allah akan wannan karamci da al'umma ke ta nuna musu, tare da fatan alkhairi ga mai gidan nasu. Dr. Dikko Umar Radda ya yi godiya da al'ummar yankin na Daura akan wannan ziyara da suka zo masa a garinsa na Radda, tare da wata buƙata da suke nema a wurinsa. Haka zalika ya ba su tabbaci cewa dukkaninku da kuka fito daga mazaɓu 124 na shiyyar Daura, yana da tabbacin cewa su mutane ne da mutane suka yarda da su, suke martaba su kuma suka aminta da su. Shi yasa suka yarda har suka turo su domin su ziyarce mu. Daga ƙarshe ya ba su tabbacin cewa idan lokaci ya yi, Allah ya ba su dama, za su yi iya ƙoƙarinsu domin kare mutuncin al'ummar jihar Katsina. Daga ƙarshe ya yi addu'a Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, mai magana da yawun jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Shamsu Sule Funtuwa Dukaji, ya ce shi a matsayin shi na abokin Dr. Dikko Umar Radda ya zo ne domin ya yi masa fatan alheri duba da kyawawan halaye da ya san shi da su. Duk dai a lokacin ziyarar amsa kiran ta al'ummar shiyyar ta Daura, an ƙaddamar da shugabannin da suka fito daga shiyyar wanda za su gudanar da tafiyar ta Dr. Dikko Umar Radda. Taron ya samu halartar Honorable Abdullahi Aliyu Janar Tafidan Musawa, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Charanchi, Honorable Lawal Isa Kuraye, Kwamishina na Ma'aikatar Ilimi ta Jihar Katsina, Farfesa Badamasi Lawal Charanchi, Honorable Yunusa Abdullahi Dankama, da 'yan siyasa maza da mata da dai sauransu. Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.
Duk dai a cikin labaran namu na tsakiyar mako, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kankiya, Kusada da Ingawa, Honorable Abubakar Yahaya Kusada, Ya ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kusada. Taron ya gudana a ɗakin taro na Munach da ke cikin garin Katsina. Wakilinmu Ibrahim Kabir Jani ya halarci taron, ya haɗa mana wannan rahoto.
Kwamitin yaƙin neman zaɓe wanda ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kusada, Honorable Gali Garba Gidan Mutum Ɗaya zai jagoranta. Honorable Abubakar Yahaya Kusada ya ce aikin wannan kwamiti shine su shiga lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Kusada domin neman alfarmar jama'a da su zaɓi jam'iyyar APC a zaɓen ƙananan hukumomi mai zuwa. Ya ƙara da cewa shiga cikin al'umma da jiɓantar al'amuransu na yau da kullum shine zamantakewar siyasa, saboda haka ba mu da shakka ko kokwanto na shiga cikin al'umma kowane irin lokaci. Shi ma a nashi jawabin, shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen na ƙaramar hukumar Kusada, Honorable Gali Garba Gidan Mutum Ɗaya, ya bayyana za su yi aiki tuƙuru domin ganin jam'iyyar APC ta samu nasara a wannan zaɓe mai zuwa. Dukkan waɗanda suka maganta a wurin taron sun ba da shawarwari da hanyoyin da za a bi don ganin jam'iyyar APC ta samu nasara a zaɓen ƙananan hukumomi mai zuwa wanda za a gudanar a ranar 11 ga watan 4 shekarar 2022. Taron ya samu halartar mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyyar Daura, Honorable Mudassir Mati Kusada, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kusada, da dai sauran masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Kusada. Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.
Gidajen rediyo na jihar Katsina sun bi sahun takwarorinsu na duniya wajen bikin ranar rediyo na wannan shekara. Ranar 13 ga watan biyu na kowace shekara Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin gudanar da bikin ranar. Taken bikin na wannan shekara shine "Rediyo da Gaskiya." Wakilinmu Mustapha Abubakar ya haɗa mana wannan rahoton.
Gidan Rediyon Jihar Katsina da Kamfanin FM Katsina da Vision FM Katsina da na Refawa da Martaba FM da ke garin Funtuwa, ƙungiyar Muryar Talaka, ƙungiyar Zaɓi Sonka da suka shirya wannan biki. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban taron, Mai Shari'a Musa Ɗanladi Abubakar, ya faɗakar tare da bayyana muhimmancin rediyo da aikin jarida baki ɗaya a cikin al'umma. Shi ma a nashi jawabin, uban taro, Kanwan Katsina Hakimin Ƙetare Alhaji Usman Bello Kankara, ya yaba ma gidajen rediyon jihar Katsina akan shirya wannan taro mai matuƙar muhimmanci tare da bayyana muhimmancin rediyo tsakanin al'umma wajen aika saƙo cikin lokaci. Daga ƙarshe, Kanwan Katsina ya yi kira ga gwamnatin jihar Katsina da ta samar da gidan rediyo FM mallakar gwamnati domin inganta kafafen sadarwa na rediyo a jihar Katsina, duba da muhimmancin da rediyo da yake da shi musamman ga al'ummar da suke karkara. Shi ma a nashi jawabin, shugaban yaɗa labarai na Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina, Honorable Abubakar Aliyu Alibaba, ya yaba ma waɗanda suka shirya wannan taron tare da bayyana ƙudurin gwamnatin jihar Katsina na samar da gidajen rediyo FM mallakar gwamnatin jihar Katsina. Honorable Aliyu Alibaba ya ci gaba da cewa a matsayin shi na shugaban kwamitin yaɗa labarai na Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina a zauren Majalisar Dokoki. Sauran waɗanda suka maganta wurin taron sun haɗa da Alhaji Abdulaziz Mai Turaka, Alhaji Aliyu 'Yar'aduwa, wanda shi ne ya wakilci sakataren gwamnatin jihar Katsina Dr. Mustapha Muhammad Inuwa wurin taron. Mustapha Abubakar Matsayi, Mobile Media Crew.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na tsakiyar mako. Kar ku manta, za ku iya samun mu a kafar sadarwa ta zamani a YouTube Mobile Media Crew, ko a Facebook Mobile Media Crew, ko a shafinmu na yanar gizo mobilemediacrew.com. Ni Awal Ahmad Shago nake cewa mu zama lafiya.